Misbah, Episode 98, Episode na 98. Take wani irin kishi ya kama Faruk, ya dinga jin zuciyarsa na zafi da abin da ya faɗa masa. Cikin wata irin dakiya ya ce, "Dini, maganan da taimaka maka san ba ta zo ba, domin yanzu haka gobe ne ranar ɗaurin aurena da Bahijja. A wannan gaɓar babu wani abu da zan yi, domin mun gama komai da ita. Bayan masallaci insha Allahu za a ɗaura mana aure da ita." Ba Dini kaɗai ba, har ma sai da ta ji hankalinta ya tashi, domin tana jin tsoron abin da zai faru da ɗanta, domin ita kaɗai ta san halin da ya shiga na rashin Bahijja a tare da shi da kuma irin tarin son da yake mata. Sai yanzu ta gama gane cewa son da ya yi wa Farida a baya na fila ce akan wanda yake yi wa Bahijja a yanzu. Hakan yasa take jin tsoron halin da zai faɗa idan bai samu Bahijja ba. Kafin ta yi magana Alhaji ya ce, "Hajiya, ko za mu iya ganin Bahijja? Domin mu ma akwai amana da muke son bata na yaronta da yake wurinmu." Cikin sauri Faruk ya ce, "Alhaji, kana so ka faɗa min cewa yaron Bahijja Muhammad yana tare da ku ne yanzu haka?" "Eh, ƙwarai kuwa, wannan yaron da ka gan mu tare da shi shine ai, gurinmu ya girma." Wani irin farin ciki ya kama shi, nan Hajiya ta ce, "Bari na kira ta Alhaji." Nan ta ɗauki waya ta kira ta, ta faɗa mata cewa ko me take ta aje ta zo, tana son ganin ta yanzun nan. Ta amsa daga ta nan zuwa. Gidan suka nufa, suka taho ita da Baba Andi don amsa kiran Hajiya. A lokacin da suka zo gidan, ta kira Hajiya ta faɗa mata ta zo, suna babban falon baƙi. Nan ta taho tana saka kanta kuwa babu wanda ta fara yin ido biyu da shi sai Dini, sai kuma mama da baba. A take ta ji kamar ta juya, sai dai kawai ta dake bata motsa daga gurin ba. Hajiya ce ta ce mata ta zo ta zauna. Babu yadda za ta yi, dole ta shigo ta zauna domin ba za ta iya yin musu da sabuwar surukarta ba. Tana zama baba ta fara gaisarwa, sannan mama, daga haka ba ta ƙara cewa komai ba. Dini ne ma ya fara gaida ta. Ta ji shi, amma ba ta amsa masa ba, kawai ta basar. Mama ce cikin wata irin murya mai fitar da sautin nadama ta fara yin magana. Duk zancen na neman afuwar abin da ya faru a baya ne. Cikin ladabi ta ce, "Mama, komai ya wuce a gurina." Baba ma ya sake ba ta haƙuri. Daga nan Dini ya ɗaga waya ya kira Muhammad ya ce yana son ganinsa yanzu haka ya zo wurin. Sallama yi ya samu guri ya zauna cikin ladabi. Lokacin da ya shigo kan Bahijja yana duƙe, ba ta san ma wane ne ya shigo ba. Dini ya fara da cewa, "Bahijja, to yau ni ma zan cika miki wani alkawari da na jima da son cika miki kamar yadda kika cika mun. Ni ma na san har yanzu zuciyarki tana fushi da ni, baki huce ba. Amma ko ba za ki huce duka ba, ina son ki duba wannan yaron ki yafe min domin sa. Bahijja, wannan yaron ba kowa ba ne illa ɗanki Muhammad, ɗan wajen marigayi Dr. Musliu. Na ɗauko shi ne a gurin dangin ubansa tun yana shekaru 6 a duniya. A wurina ya girma, a gun ni da Farida ya samu tarbiyya kamar wadda muka ba wa sauran yaranmu. To yau ga Muhammad, na cika miki muradinki da alkawarin da na yi miki na zan nemo miki ɗanki. To yau ga shi na kawo miki shi ki gan shi. Dini, yau ka sa ni farin cikin da ban taɓa tunanin zan sake ganinsa a duniyan nan ba. A tunanina ni da samun farin ciki sai a lahira. Yau ka sanyaya mun zuciya, har na ji na nemi tarin tsanar da na yi maka na rasa, na ji zuciyata za ta iya yafe maka komai abin da ka yi min. Dini, na gode, na gode da wannan abin da ka yi min. Ina maka fatan alheri har ƙarshen rayuwarka. Na kuma yafe maka dukkan saɓanin da muka samu da kai a baya sakamakon nemomin ɗana da ka yi har ka riƙe min shi ya girma a gurinka. Wannan abun ya sa na ƙara ganin girmanka. Nan ta yi saurin kiran Baba Anda a waya ta ce ta shigo ta ga Muhammad. Ita ma cikin ruɗani ta shigo da munnata. To haka dai kowa ya shiga munna, musamman da Dini ya ji yadda Bahijja ta furta masa kalamai masu daɗi. Na ya ce, "Bahijja, ina da magana da ke."
Cikin sakin fuska ta ce, "Ka faɗa, ina jin ka." Bahijja, ina son ki yadda a mayar da auren da ke tsakaninmu da ke. Kowa da yake gurin idon sana kan Bahijja ya ji wace irin amsa za ta bashi. Nan da nan hankalin Faruku ya tashi, karaya ƙarara ta bayyana a fuskarsa yana jiran jin amsar da za ta bashi. Murmushi ta sake kallonsa sannan ta ce, "Dini kenan. Batun aure kake min ko don kaji na ce na yafe maka shine kake tunanin zan iya komawa zaman aure da kai? A'a, babu wannan batu. Ai tuni na gama aure da kai. Ka ga mijin da Allah ya min zaɓi, kuma gobe uwar haka na jima da zama matarsa ta sunna. Don haka kada ka ƙara ce min komai. Godiya kuwa ba zan daina yin maka ba da addu'a har ƙarshen rayuwata ta farin cikin da ka sa ni." Ruɗewa ya shiga magiya, nan da nan ta ɗaga masa hannu cikin tsawa ta ce, "Dini, ban son jin wani roƙonka, domin babu abin da zaka kuma faɗa min na saurare ka, komai ya wuce, please kada ka sake ce min komai." Ta faɗa cikin fusata. Nan ta miƙe ta ja hannun Muhammad suka fita, nan babu Andi da Aisha suka rufa mata baya. Da sauri Dini ya zo gaban Faruk ya shiga roƙonsa akan ya taimaka masa ya bar masa Bahijja, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Nan ya zama kamar ƙaramin yaro, domin har kuka sai da yi. Domin kifa kansa ya yi jikin ƙafar Faruk yana roƙonsa ya taimaka masa, wallahi ba zai iya jure rashin Bahijja ba. To abinka da so tsakanin uwa da ɗa, nan ita ma mama ta shiga hawaye, suka haɗu suna roƙon Faruk akan ya ceci ɗanta, tana jin tsoron abin da zai sake faruwa da shi. Baba ne ya shiga tsawatan musu akan su daina abin da suke yi. Komai dai me ya faru ai laifinta ne, ita ta janyo ya rasa ta, idan bai same ta ba nan duk ita ce. Waɗannan kalaman da Baba ya yi su suka yi matuƙar taɓaran Hajiya da Faruk, sun kuma tausaya musu ba kaɗan ba, da ƙyar ya iya dakatar da Dini. Babu yadda Baba bai yi ba da Dini akan ya zo su tafi, amma ya ƙi. Dole sai haƙura suka yi suka tafi, shi ma sai da Hajiya ta saka baki. Fushi ya yi suka fice shi da mama, domin ransa ya ɓaci cewa ya yi, sai ka zauna ka zama kamar yaranka, ƙaton ka da kai zaka koma yaro, ai ko me ya faru kai ka janyo wa kanka. Da ka yi haƙuri da yanzu kuna nan zaman lafiyarku kai da matarka. Da wannan furuci ya fice daga falon. To ita kanta Hajiya ta yi mamakin yadda Dini ya koma kamar wani ƙaramin yaro, ta san ko Muhammad iyakar abin da zai yi kenan. Sai gashi duk shekarunsa yana zubar da hawaye a kan mace. Nan ta ƙara jinjina girman son da Dini yake yi wa Bahijja. Haka ma Faruk nan take ya ji zuciyarsa ta karaya ainun. To amma ya zai yi shi ma da tsawon dakon son da yake yi wa Bahijja? Tabbas ba zai iya bari wannan damar ta wuce shi ba. Dini kuwa a ƙin tafiya yi, domin gani yake idan ya tafi kamar zai dawo ya tarar da an ɗaura aurensu da Faruk. Da ƙyar Faruk ya bashi baki ya yadda ya koma gida, shi ne mayar da shi masaukinsu, daga nan ya wuce gidan Bahijja domin yana son magana da ita. Hakan kuwa aka yi, nan ya zo ya same ta cikin yaranta suna ta hira cikin jin daɗi kamar sun jima da haɗuwa. Da farko ƙin sauraronsa ta yi da ta ji da batun Dini ya zo, sam ba ta saurare shi. Cikin ɓacin rai ta ce, idan baya maraba da auren da za su yi gobe ya je ta yafe, ita ma ta fasa. To ganin ya kasa fahimtar ta, ta fito fili ta faɗa masa ba wai ba ta son Dini ba ne, tana son shi, kawai dai ba za ta iya aurensa ba ne har abada. Duk yadda zai yi ta fuskance shi ta ƙi. Nan ya faɗa mata ba fa fasa auren ya yi ba, domin yadda yake jin son ta ba zai iya rabuwa wani ya zo ya raba shi da ita ba. To washe gari da sassafe ya yi wa gidan Bahijja tsinke domin ko tashi daga bacci ba su yi ba, ya shiga bubbuga musu gida. Ita ta jiyo ta fito domin ajiya ba ta runtsa ba saboda labarin da Muhammad ya bata a kan Dini. Haka ta ji zuciyarta ta tsinke, ta san cewa lalle Dini yana son ta, babu abin da Muhammad bai faɗa mata na rayuwarsa ba, da ƙaunar da ya gani gurin Dini, iyayensa, da yadda suka yi zaman rashin jituwa da Farida a baya, da kuma yadda suke a yanzu. Tana buɗewa suka yi ido huɗu da Dini.
Nan ta ji hankalinta ya tashi. Nan ta yi ƙoƙarin rufe ƙofar, ya saka ƙarfinsa ya tukare. Ya fara magana cikin wani irin mawuyacin hali yana faɗin, Misba, na yadda ban kyauta miki ba, na kuma cancanci duk hukuncin da za ki yi mun, amma ban yadda ki nisa da rayuwata ba, domin ba zan iya rayuwa ba. A ce kina raye kina rayuwa da wani ɗa namiji a matsayin mijinki bayan ina doron duniyan nan ban mutu ba. Bahijja, ki tausaya mun, ki tuna yadda muka yi rayuwa da ke cikin so da ƙauna, lokaci guda ƙaddara ta zo ta raba mu lokacin muna tsaka da ƙaunar junanmu. Ki tuna yadda kika koya min sabo da ke, yadda ba na iya yin komai na rayuwa sai da kulawarki da shawararki. Ki tuna da daɗin yanayin da muka saba dawwama a lokacin da muke rayuwa tare. Misbata, ke ce farin cikina, ke ce rayuwata, ke ce nishaɗina da dukkan wani shauƙi na rayuwata. Ki daure ki kawo mana ƙarshen wannan da ya zo ya rusa mana dukkan farin cikinmu, ya hana mu rayuwa da juna, ya sa muka manta da dukkan sabo da juna da muka yi na tsawon shekaru. Bahijja, ki taimaka, ki tausaya mun, ba ni da wani muradi da ya min saura a rayuwa da na ga kin dawo cikin rayuwata kuma na har abada.